Kullum ya tume a cikin wani ɗaki ya zauna, ya sa background a baya, yana maganganu, yana abin nan, yana fitar da kuɗi, yana nuna shi mai kuɗi ne, yana wannan. That's all. Ni da ba ruwana da harkar musulunta, shi ya shigo harkata, kuma ba annabi ba ne da zai shigo harkata a ce in ji tsoron mashi magana ya tun mana in mutu. Haka wannan ba magana ce ta rigima ba, magana ce ta hujja. Hatu burhanukum in kuntum sadiqin. Dan Kalakato ka ce mun malamai, malaman addinin Musulunci, za a ba Kirista amana, ba za a ba limami ba. Ga tabbaci nan, Masussuka, tabbas nan ka tabbata za ka ba Kirista amana, ba za ka ba liman ba. Ga Kiristoci na kare ka, limamai suna tsine maka, ba sabon layuka. Wannan ita ta tabbatar da cewar dan kwangilar Kiristoci ne kai. Wallahi ba mu da haufi akai.
Kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu duka, an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa. Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne, sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce, ba inda aka yi wannan abu, duk shiri ne. To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai ƙirƙiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon ɗan sanda ne, ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin ɗan sanda ka. A kai tsohon ɗan rawa ne, ka koma wannan abun, koma harkar rawarka. Ina tabbatar maka ranar duk da na dawo kan wannan abun, zama ɗaya zan yi in rusa shi. Don ƙarya ce, ba wani abu ba ne, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na kai wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media ba ne? Ka zanna mana kai, sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga suna ta musulunta da Kiristoci. Ƙarya kuke, mun san shiri ne, neman abinci ne. In kuka sake nema wannan abun zama ɗaya, duk wanda ya san yana da sana'a ya koma ga sana'a shi. Wa'azi yanzu in ka zanna kai, duk duniya ana sauraro. Kirista ya ji, Musulmi ya ji, pagan ya ji, kowa ya ji.
Kuma aikin ka bai hana wa'azin.
Bai hanawa. In kana wannan aikin na farko, shin ba so kake kai yada addinin Musulunci ba? Wa ya ce idan za ka yi sai ka zama nauyi ga mutane, kuma sai ka riƙa ƙarya kana cewa ga wata, ko ka gansu tsaye shi da wata ana hira ana cewa musulunta ta ƙarya ne, bakin su ɗaya.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne. Billahi lazi in kuka saki na wai duk wanda ya san yana wannan iya shegin, wallahi tallahi ya kama sana'a, ya kama sana'a. Wa'azi fi sabilillahi ake yin shi, ba sai ka zo kana ta ƙarairayi ana maka bidiyo kana cewa wallahi ga halin da ake ciki, motar mu ma ta lalace yanzu, mashin din mu ya lalace, a samu wani bawan Allah mai kishin Musulunci ya zai mana motar da dai. Ƙarya ne, ƙarya ne.
Taɓa sa akan kuɗi da an babu naira ɗaya ba. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
Allah ya saka.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi sai Allah ba mu haƙi na malam, wallahi. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. It's painful.
Very painful.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi Qur'ani ne wannan. Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an ba mu kuɗi na ɗauki naira a cikin malam. Amma wani mutum ya ce wai kuɗi ake ba mu. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
To ko da ma kuɗi yake ba ku, to shi Zai rantsi da Allah ba shi kuɗi.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Ina inda na kai ƙarar shi sai gurin Allah. Allah bi mana haƙƙin mu. Wannan magana da yi. Wallahi sai Allah bi mana haƙƙin mu.
Insha Allah an karibin.
Malam.
Insha Allah.
It's painful. Da na kalli magana I was shocked. Malami kamar wanda ake ganin shi dattijo babba. Wa'inda malaman nan da na ɗariƙa da na Izala da na Shi'a suna cewa muna
Allah ya yi wata magana. Yace la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna.